Ke? Wai sake zuba mun ruwa a cikin kwalbar giya na?
Ka yi haƙuri. Na ji daktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga baran gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan. Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Bismillah. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma. Idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa.
Ta haka min giya ta haka.
Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci, ka yi min magana, zan dafa ma.
Ta yi abinci yarinyar nan. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.
Ina ne gabas a gidan nan? Ina so in yi sallah.
Gabas. Ai ina tunanin nan ne. Kai, kalli nan. Shimfiɗa kawai ki kalli nan, nan ne gabas kawai.
Amma na yi mamakin kasancewanka musulmi. Da yanayin sunanka da nake ji, da al'amuranka da kake tafiyarwa na rayuwarka, gabaki ɗaya bai kama da na musulmai ba. Kai, ko ni nan da na baro gidan iyayena, halina ya fi naka kyau. Yanzu ka duba ka ga, a ce kaman ka, eh, a ce wai kaf gidanka ba darduma.
Ke, ki iya bakinki. Ni musulmi ne, Sunana Isa. Jan kuma da ke jin ana faɗa inkiya ta ce. Ni a masallaci nake sallah ba a cikin gida ba, shi isa ban san gabas ba a cikin gida.
To, ga gabas nan.
To kuma dama kin shina shine zaki tsaya ki rena mun hankali.
Ɗazu da na fita cefane, sai na ga masallaci a unguwan nan, sai na lura na ga inda yake fuskanta. A nan na samu haske.
Ai dama ni a nan nake sallah. Da kina mun wani abin nan.
To, bismillah. Ya kamata ka tashi kai ma ka yi sallah. Domin sallah yana rage ayyukan alfasha da kuma na sabon Ubangiji.
Ke da kike yawon duniya, ke ce za ki gaya mun gaskiya?
Kar ka duba ayyukan da nake yi, gaskiyar da na faɗa maka, ita za ka duba ka ɗauka ka yi amfani da ita. Domin kuwa sallah ita ce abu na farko da idan ka mutu za a fara tambayar ka. In ta yi kyau, komanka ya yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ta ɓaci, komanka ya ɓaci. Amma ka zauna ka yi tunani.
Gaskiya ta faɗa. Akwai wani abu na musamman da zai haɗa mu da ita. Zan rinka sallah insha Allah.
Mudi ya aika yaransa sun tare kwastomominmu a hanya, sun musu ta'addanci, sun ƙwace kayan da suka siya a hannunmu gaba ɗaya.
Na yi tunanin haka mai gida. Shi isa tun farko na so mu sa idanmu da tunaninmu a kansa.
To ina so su san cewa sun taɓo wa kansu balbalin bala'i.
Abin da ka ce a shi za a yi mai gida.
Don haka John,
Boss.
Ina so a yi shara fili ya yi kyau.
An gama boss.
Ke? Wai ku dan kokin nan ba kwa jin me ake gaya muku ne? Gidan laski ta Allah. Ke ma yi baya. Ba wata ɗan kanya da muke tare da ita nan za zo ta raina mana hankali. Sai abin da muka ce ku yi shi za ku yi, abin da muka ce ku yi dole ku ka'ida. Wasu ƙananan arna da ku. Next time, kakka ƙara mana sallama a nan, ba mana sallama. Zuba. Ya zai kai ana aikenka kana zuwa a wannan ma cikin tsoro ne ko?
Gaya mai gidanka in dai zai dinga aiko ka kana zuwa gaban mu kana tsoron mu. Harkar mu harkar karɓa muka sani kawai. In ka kawo mana cittar kawai, mu karɓi karɓar kawai mu sauke ma kaya. Amma kana zuwa wajen mu jikinka yana rawa kana tsoron mu. Eh, ji mana. Me? Kina tambayar me tsakanina da ita?
Suna ina ne? Boss, an cika aiki. An kwato dukkan kayan da yake hannunsu. Kuma an kai su store. Yanzu ba wani abu da ya rage a hannunsu.
John, shi yasa kake burge ni. Kuma ina so ka san ba wani magajin da zai gaji kujerata sai kai. Na ji daɗi.
Thank you, boss.
Well done, boys. An yi aiki mai kyau. Don haka a ƙara ƙaimi, a ci gaba da zama mabiya na gaskiya. Gashi sai a je a ji daɗin rayuwa. Kai da yaran.
Thank you, boss.
Na sallame ku.
Sai ku zo mu je mu shakata, mu yi fati, mu ji daɗi.
Boss, I'm eager to take life.
Relax, meet John.
Ni ba na jin daɗi ban kashe mutum ba yau ba.
Ni ban ga amfanin wayannan kartun banzan da kake tarawa a gida ba. Kai baka san cewa zubar mana da mutunci kake ba?
Zo, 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 zo. Zo. Wato kin gane ne? Katsalandan a harkokina. Allah ya sa kin ji. Je ki kawo min ruwa in ci abinci. Sa kujera ki zauna.
Wannan abin da ya faru, ku tabbata bashi Alhaji Bala Osi ya ɗauka, kuma sai na ɗau fansa a kansa. Duk wani jini da ya ɗiga a jikinku sai ya biya shi. R baby.
Yes, sir.
Ku tabbatar da Dr. Bilal ya muku duk abin da ya dace.
Ai daidai mutumina, kuma duk umarnin da na bayar an yi shi daidai. To amma akwai abin da nake so ka sani. Jibi-jibin nan 'yan sanda za su kai su mami yankin gabas. Don haka ka faɗa wa duk jama'armu da suke eriyar kada su fita nan. Kuma ka sani duk cikin mutane na kai na yadda da kai, kuma kai nake alfahari da kai. Don haka tabbas kai za ka gaji kujerar nan tawa. Sai da safe. Kwana biyun nan John, ba na gane maka. Akwai matsala ne?
A ba komai wallahi, babu abin da yake faruwa mai gida.
Babu komai, amma in an kira ka baka ɗauka.
Ai haƙuri mai gida. Haka ba za ta ƙara faruwa.
To shikenan, amma ina so ka sani satin nan ka samu asarar muhimman abubuwa. Bai ɓaci ba, yanzu abin da nake so da kai zan baka kaya kamar katan 50 ka kai wa Ali Bullet. Kuma kana kai mishi zai baka kuɗi cash ka kawo min.
To mai gida.
Amma wannan tafiyar da za ka yi ba na son gayya, daga kai sai mutum biyu.
To shikenan boss, an gama insha Allah.
Yawwa, shikenan.
Na gode boss.
Alright.
Thank you. Ke? Ba ki san me ke mun? Kwan turo ki nake min ki ce dama. Ki gaya min gaskiya.
Ka yi haƙuri. Ba bincike nake yi ma ba. Gani ne ni kaɗai ce a gidan kuma ina son abin da zai ɗebe min kewa. Shi yasa ina duba ko kana karanta irin littattafan Hausa. Ka yi haƙuri. Amma don Allah hoton da na gani a cikin nan, wace ce ita? Kuma me alaƙarka da ita? Budurwarka ce ko matarka ce?
Kada ki sake min irin wannan tambayar. Saboda kina nema ki tayar min da ciwon da ya warke a jikina.
Na shirya kamar yadda kamar alƙawari in shirya za ka mai da ni gida. Kai nake jira.
Oh my God, Hanan. Ina da tarin abubuwa yanzu a halin yanzu. Yanzu ba zan samu damar kai ki ba. Amma zan baki kuɗin motar da zai kai ki. Har ma ya miki ragowar canji, Hanan.
A kan me? Ai ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za ka ɗauke ni ka mai da ni gurinsu ka ba su haƙuri.
Ha? Ya na ganki kuma a shirya haka?
Ka manta yau kai min alƙawari zaka kai ni gidanmu?
Oh my God, haka ne ba. Amma da Allah ina so ki haƙuri saboda yau ina da wani uzuri muhimmi wanda ana jira na.
Haba Isa, kai fa kai min alƙawari yau zaka kai ni gida.
Amma sweetheart, dan Allah ki haƙuri. Zan baki kuɗin mota wanda zai kai ki ya dawo da ki.
Saboda ni sauri nake yi.
To shikenan. Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi.
Yawwa sweetheart, thank you, na gode fa. To zan maza mazan je saboda suna jira na.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Umaru.
Isa.
Malam Musa, lafiya?
Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Me yake faruwa ne wai?
Iyalinka.
Raju. Nafisa.
Ya san ina lillahi ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifi na ne Nafisa, sai ka ce in kai ta nake da kai ta.
Kai haƙuri, kai haƙuri.
Sai haƙuri Alhaji.
Kai haƙuri Isa. Sai haƙuri. Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce na kai ta nake da kai ta nake na ba. Hanan, zauna zuwa gobe zan mayar da ke.
Ba zan zauna ba. Gidanmu nake so ka tashi ka kai ni yanzu yanzun nan.
Ki daure ki zauna. Zauna.
Tunda na baro gidanmu, a matsayina na wacce ta baro gidansu ta shigo duniya, kai ne mutum na farko wanda na fara haɗuwa da shi. Kuma sannan kai ne mutum na farko wanda ya fara canza min tunani. Inda za ka amince ka so ni, a shirye nake da in aure ka.
Hanan, soyayya da ni haɗari ce. Da fi haɗarin da kika baro daga cikin gidanku. Hanan.
Ban gane ba. Me kake nufi?
A sannu a hankali za ki sani.
Gaskiya kamata ka gaya min dalili, me dalilin ka na yan faɗin haka?
Ina son ki Hanan, amma akwai matsala.
To ni wannan wace irin matsala ce? Eh, ka faɗa min ita mana in sani ko me.
Hanan, matsalar da ta ruguza min farin ciki na na baya, ni kaina ban san dalili ba. Amma na taso na tsinci kaina na yaƙi na ɗaukar fansan mahaifi wanda aka kashe a harkar daba da safarar kayan maye. Hello mai gida? Ah, kana ƙofar gidana? A to ga nan zuwa. Ga nan zuwa sa. Boss.
Kayan da na bayar a kai wa Ali Bullet.
Eh boss.
Alhaji Mudi ya aika yaransa sun ƙwace su gaba ɗaya.
What? Gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa. Don haka wannan lokacin ba zan saurara mishi ba. Idan ma ya kama in ba da umarni a kashe shi, zan iya yin hakan.
Barkan ku da aiki, officer.
Sani ya gajiya.
Ya aiki. Yawa. Ya.
Je ka duba motar nan, meye ne a ciki.
Okay, sir.
No, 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 officer, no need. Ba sai ka duba kayan nan ba. Mu ai duk da mu da ku duk ɗaya ne ai. Have this one, yallaɓai. Just wannan a sai wa yara alewa, ba wani abu ne wannan. Kayan ne dai ba ma buƙatar ku ku gansu.
Kuma kayan ne nake son ka.
Shine kamar yallaɓai.
Kai! Arrest him!
Yallaɓai.
Ku kama hadda wannan mota.
Malam, yallaɓai, kayan jira-jira.
No need!
Kayan jira-jiran me?
No need!
Come on, get out!
Get out.
Get out!
Ku fito.
Get out!
Gwamnati na biya na, kuma akan haka ne muke aiki.
Wallahi.
Arrest him.
Yanda kuka tafi da ita, wallahi sai kun kawo ta.
Je mana. Za ku kawo ta. Ku zo mu ku shiga wannan mota, ku shiga gaba.
Je.
Sa su a cikin mota.
Wallahi. Magana ba da let's go da Allah, zo mu je.
Yana bayan ka, sashi a ciki.
Mu je. Mun fi ƙarfin wannan abu.
Ku za ku shiga gaba.
Yallaɓai, yanzu kun san waɗanda suke ma aiki, kuma ma yaya za ku yi da su?
To ai dole ne mu tume su. Domin ana shigo mana da irin wannan kayan mugaye da yawa a nan cikin gari. Kuma idan zarginmu ya tabbatar cewa yanda mu muke tunani ya tabbatar cewa kayan irin da muke zargi ne, to za su fuskanci hukunci mai tsanani daidai laifin da suka aikata.
Ƙarya kake wallahi, mai kayan nan ya fi ƙarfin hukunci.
Kai, take note. Da 'yan sanda kake magana.
An gaya maka ka harbe ni mana.
Sergeant. Yes, sir.
Ka ƙyale su.
Okay, sir.
Ai suspect ne su.
Yes, sir.
Wallahi kika yaɗa da sai mun kashe ki. Sai na zo har gida na yanka ki wallahi.
Za su iya faɗa duk abin da suka ga dama a nan.
Yes, sir.
Amma idan muka tafi, za su gane kuskuren su.
Amma mutane suna ƙorafi cewa daga an bar nan wurin shikenan an daina maganan kayan. Kuma maimako a ƙona kayan, sai ku tafi da shi ofishinku ku dinga mishi ɗauki ɗaiɗaya.
Wannan zargi ne. Mutane har yanzu ba su fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Ai wannan exhibit ne. Kuma ban yi tunani ke da kike aikin jarida ke ma baki za ki fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Idan muka kai su kotu, mene zai zama exhibit da evidence da za mu nuna ma alkali cewa ga abin da muka kama su da su? Idan muka ƙone shi, ai mun aiki banza. Zargi ne na mutane, kuma mutane ba su bin yadda case din yake tafiya. Daga aka kama suka ji shi kenan ba za su bi ba. Damuwa mutane kenan. Domin ba ma wasa yanzu da irin wannan abubuwa.
Follow him! John, ba ni da wata kalma da zan faɗa wacce za ta wakilci abin da ya fi ba da haƙuri. Amma abin da kai mun na ji daɗi, ka sadaukar da rayuwarka saboda tawa.
Boss, ba abin da za ka nema a gurina wanda ba zan iya baka shi ba. Mallakata ko ba mallakata ba. Da haka zan iya baka rayuwata.
Wannan aƙida ce na mahaifinka, John. Ni kamar baba nake a wajenka, saboda mahaifinka yayana ne. Don haka ni ma zan iya sadaukar da rayuwata gare ka.
To, boss, zan tafi gida ni yanzu.
A'a John, ka zauna a gidana har sai ka samu sauƙi.
Boss, ka manta da cewa likita ya ce harbin nan da aka yi, bullet ɗin ba shi da rufi a jikinsa. Yanzu kawai tabo ne ya rage min a jikina.
Ni kuma ya kushin kadangare ba zai hana ni abin da nake so ne ba, boss.
Wannan magana taka haka take. Abin da nake so da kai, ka je gida kai kwana 2 ka samu lafiya. Amma kana fitowa abin da nake buƙata shine ran Alhaji Mudi.
An gama, boss. Na gode. To zan tafi.
Allah ya ƙara sauƙi. A gaskiya Alhaji, abin da kuke baya dacewa, kuma kwata-kwata bai kamata ba.
To matso ki ji. Matso, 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 matso.